Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya.
Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu ta yau hanya.
Iya waƙa wazance mai daɗi bai yo murna ba. Ya fi gaban wasa tauraro na ba yaro ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Jizun Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hindu take cewa Sa'a don Allah ta taimaka ta je gidanta, don ta san Khalifa ba zai bari ba da ta je inda take saboda fushin da yake da ita. Sa'a ta ce, to shikenan, tunda kin kawo uzurinki kin ci sa'a, da gobe zan koma. Amma zan daure na zo da wuri goben saboda insha Allah da safe nake son na koma Bauchi. Cikin murna Hindu ta ce, yauwa ƙawata ta kaina, ina jiranki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Komawa ta yi ta kwanta, ji take ta ƙagara gari ya waye Sa'a ta zo. Don uwa ta jawo gobe da safe take ji. Haka ta kwanta ta yi ta juye-juye har dai ta yi nasarar bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun da wuri Khalifa ya fice zuwa ofis. Zuciyarsa cike da mamakin yadda Zara bata kwana a gida ba. Sai ma text da ta yi masa na wai tana gidansu, a can za ta kwana, sai gobe za ta dawo. Ko reply bai yi mata ba a lokacin. Sai ma barcinsa da ya shiga yi bayan ya dawo daga gidansu da kuma gidansu Hindu. Wato wajen Mama Zainab da Baba Ismail gami da Baba Yawale da ya biya ya kai musu gasassun kaji. Hindu kuwa bayan ta yi wanka ta shirya cikin wani dan ƙareren lace, riga da zani. Sai faman ƙyalli take yi a cikinsa. Nan ta dawo falo ta zauna a kan kujera, hannunta riƙe da wayarta. Ta duba agogo ta ga har kusan ƙarfe 10 da kusan minti 40, amma Sa'a bata iso ba. Alhali ta tura mata adres ɗin gidan. Kuma sun yi waya da Sa'a ɗin ta tabbatar mata gata a hanya, amma kuma shiru kake ji har yanzu. Ɗan siririn tsaki Hindu ta ja tana ƙoƙarin sake kiran lambar Sa'a ɗin. Kawai ta ji sallamarta ta shigo falon gidan. Ai da gudu Hindu ta miƙe ta isa wajen Sa'a. Suka rungume juna suna faman ƙyalƙyala dariya. Sai da suka nutsu ne sannan ta miƙe ta kawo wa Sa'a kayan ƙwalam da maƙulashe. Sai da Sa'a ta ci dambun nama sosai da kuma yogurt. Sannan suka bar falon suka shige cikin lambun gidan suka zauna a saman wasu kujeru. Shiru Hindu ta yi sannan ta yi ƙasa da kanta don ta rasa mata inda za ta faro wa Sa'a maganar tata. Dafa ta Sa'a ta yi ta ce, kina ta ci min lokaci matar doctor. Kin san da tafiya a gabana kuma na zo kin yi shiru kin ki cewa komai. Ta yi maganar tare da sakin murmushi. Sauke ajiyar zuciya Hindu ta yi sannan ta kwashe komai ta faɗa wa Sa'a dangane da abin da ta ce masan har ya yi fushi da ita. Sannan kuma da ƙofar da Zara ta samu ta sanadiyar hakan tana mata cin kashi kala-kala. Dubanta Sa'a kawai ta yi sannan ta ce, dukan abin da ya faru ke ce kika jawa kanki Hindu. To yanzu da kika yi wannan katobarar wa gari ya waya? Sannan kuma kin ba wa kishiya ƙofar sanin babu jituwa tsakaninki da mijinki har tana miki habaici. Gaskiya idan za ki canja kawai ki canja ƙawata. Don wannan hanyar da kike ta bi ba masu ɓullewa ba ne kwata-kwata. Don ban da wahala babu abin da halayenki ke ja miki. Kamo hannunta Hindu ta yi ta ce, na ji dukkan abin da kika ce kuma na riga na yi da na sanin kuskure na tuntuni. Please Sa'a, ki bani mafita. Wallahi gaba ɗaya bana jin daɗin zuciyata. Ta ƙarashe maganar da ƙyar uwa za ta fashe da kuka. Ita ma Sa'a kamo hannun Hindu ta yi cike da tausayinta. Sannan ta saki murmushi ta ce, mafita ɗaya ce Hindu. Ki san yadda za ki yi ki shawo kansa ya haƙura. Kar ki ce kin gaji ya ƙi haƙuri. Daurewa za ki ki dinga ba shi haƙuri game da ƙirsar nan tamu ta mata. Da dai sauran abubuwa wanda a matsayinki na mace na san kin san hanyoyin da za ki jawo hankalin mijinki. Zuge jakarta Sa'a ta yi ta fito da wani ɗan farin kwalbar turare ta riƙe shi a hannunta. Tana jujjuya shi sannan ta miƙa wa Hindu shi. Hindu ta karɓa, dama tun lokacin da Sa'a ta fito da kwalbar turaren ta ji gaba ɗaya wajen ya kaure da wani ƙamshi mai tsananin sanyin daɗin gaske. Wannan fa na menene? Abin da Hindu ta ce wa Sa'a kenan tana ƙara kallon turaren wanda take ji wata shashi dan daɗi. Gyara zama Sa'a ta yi ta ce, wannan turaren da kike gani ba ƙaramin aiki yake ba. Muddin kika shafa shi a jikinki doctor ya ji ƙanshin. Sauran bayani sai ki bani labari. Dan nema mama ce ke bani su a cikin irin kayan da take kawowa. Saboda wallahi yana da tsada sosai. Kwalbar turaren fa ta kai kusan ₦10,000 duk ɗaya. Dan manyan mata ne ke jure siyansa saboda sun san amfanin da ke da shi ba kaɗan ba ne.
To yanzu gashi nan Hindu, na baki shi saboda na san kin fi ni buƙatar sa. Saboda haka Hindu, dan Allah kar ki yi wasa da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta faɗa mata duk yadda za ta yi amfani da turaren. Rungume ta Hindu ta yi cikin farin ciki tare da furta, "Wayyo ƙawata, na gode, na gode sosai. Allah ya barki da mijinki." Sa'a ta ce, "Amin ƙawata, ke ma Allah ya barki da doctor. To ni zan wuce, sai mun yi waya ko?" Daga haka Hindu ta ja Sa'a kicin, ta juye mata sauran snacks ɗin da ta yi mata gami da dambun nama. Sannan ta rako ta har kusa da gate suna ban kwana. Sannan ta dawo ciki abinta. Haka Hindu ta dawo ta ajiye turaren da nufin sai gobe za ta fara amfani da shi. Khalifa kuwa sai da ya daidaici Hindu ta yi barci sannan ya dawo gidan wurin ƙarfe 12 na dare. Don yana wajen abokansa su Yunus suna fira, duk kuwa da tana manne a cikin ransa. Amma haka yake daurewa saboda yana son ta ƙara shiga taitayinta. Duk da shi ma ba da sonsa yake mata koyin kula ɗin nan ba. Amma dole ta sa shi ya mata hakan don ramuwar gayya. Haka ko da safe da wuri ya fice, duk da ya hangi Zara a kicin kuwa. Amma sam ita bata gan shi ba, don ta juya baya, sai faman haɗa abinci take yi. Don Zara kan ba ta wasa da cikinta. Ko da Hindu ta farka, da sauri ta duro daga saman gadon nata. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da turaren nan, ta fito ta shirya cikin riga da skirt na wani material wanda gaba ɗaya ya bi jikinta ya manne. Har mamaki take idan tana kallon kanta a madubi yadda fatarta ta ƙara kyau sosai. Da sauri ta gama shiryawa, ta fito ta nufi ɗakinsa tana takun ɗaiɗai, sai baza ƙamshi take. Tana tura ɗakin kuwa ta ga wayan alamun ya fice. Tsayawa ta yi ta yi shiru duk da bata ji daɗin hakan ba. Amma haka ta hau gyara masa ɗakin nasa har zuwa toilet tare da saka abin ƙamshi, sannan ta baro ɗakin. Ta sauko ƙasa ta samu Zara kace-kace, ko wanka bata yi ba. Sai faman soshe-soshe take yi, babu riga a jikinta sai ɗaurin ƙirji kawai. Tana jin lokacin da ta wuce kicin don sama wa cikinta abinci. Zara sai habaici take mata tana zaginta, amma ko kallo bata ishe ta ba. Ko da ta gama haɗa breakfast ɗin kuwa, a nan kicin ɗin ta zauna ta ci tare da wanke kayan da ta yi amfani da su, don ba ta son ta bar kaya da datti kwata-kwata. Haka ta fito ta yi komawar ta saman nata ta kwanta. Wasa-wasa kuwa wajen dai tsawon sati ɗaya kenan Khalifa ya ƙi zaman gida. Kullum yana gidansu da gidan Mama Zainab ko kuma wajen su Yunus. Muddin ya taso daga aiki can yake zuwa, don baya son zuciyarsa ta raunana ne akan Hindu tun yanzu. To, yau an tashi da hadari a safiyar ranar Lahadi, kimanin ƙarfe 9 na safe. Iska ake yi mai ƙarfin gaske, wadda kankace mai tuni ruwa ya tsuge tamkar da bakin ƙwarya. Da sauran Hindu ta sako daga gadonta ta yo waje. Don in dai akwai abin da Hindu ke sha'awa tun tana yarinya har kawo girmanta, bai wuce son yin wanka a cikin ruwan sama ba. Don haka da sauri ta ɗaure gashin kanta, ta yo harabar gidan ta shiga cikin ruwan tare da jujjuya hannuwanta. Ta ware fuskarta tana kallon sama, idanuwanta a rintse. Ruwan sai faman sauka suke ko'ina a jikinta, tana faman dariyar farin ciki. Dama kuma kayan da ke jikinta ba wasu kaya ba ne na kirki, don haka ruwan da ya dake ta ya sa duk suka matse jikinta. Gaba ɗaya Khalifa da ke tsaye a saman benen ɗakinsa ya tsira mata ido yana kallonta. Jijiyoyin jikinsa uwa ana tsinka masa su. Rantsa idanunsa ya yi gam don zuciyarsa jiya tana buga masa. Numfashinsa na fusga da ƙarfi. Jiya wata zuciyar ta ce, yanzu idan mai gadi yana kallon ta fa a cikin wannan filin, yaya kenan? Da sauri kuwa ya buɗe jajayen idanunsa ya kai dubansa wajen mazaunin sojan mai gadin nasu. Ya ga wayan babu kowa, don hatta tagogin ɗakin da yake ciki a rufe suke. Sauke wata kalar ƙarfaffar ajiyar zuciya ya yi. Sai a lokacin ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Da sauri kuma ya fara gangarowa da nufin ya je inda take. So yake ya fito da ita daga cikin ruwan gudun kada lollipop ɗin nasa ta kamu da mura. Ganinsa ta yi kawai a gabanta tsaye kamar an jeho shi. Ya zuba mata idanu yana binta da wani nataccen kallo sama da ƙasa. Lamshe idanuwansa ya yi jin yadda ya ji wani ni'imtacce kuma da daɗin ƙayataccen ƙamshi yana fitowa daga jikinta. Wanda sosai ƙamshin ya tafi da shi ba tare da ya ankara ba. Ƙirjinsa bugawa kawai yake yi sosai. A hankali ta ji jikinta ya yi mata sanyi daga kalar ɗimautaccen kallon da yake watso mata. Sosai ruwa ya jiƙa shi shi ma sharkaf, amma sam bai damu ba. Hindu zuwansa wajen game da tsayuwarsa ne ta ji duk ya cika mata wajen da kwarjininsa. A hankali ta juya masa baya da nufin barin wajen. Ai ta yi ya riƙo ta gam. Kan ta yi wani yunƙuri ta ji ya juyo ta gabansa, ya matso da ita cikin jikinsa ya rungume ta ƙamƙam. Banda sunsunar dogon wuyanta babu abin da yake yi. Tun ta ji jikinta ya ƙara saki, da sauri ta riƙe fuskarsa da tafukan hannuwanta. Jin da ta yi tana shirin yin ƙasa. Ganin tana rawar ɗari ne ya sa ya sure ta. Bai tsaya ko ina ba sai a cikin ɗakinsa.
Yana bin fuskarta da wani kasalallen kallo, wanda hakan ya sa Hindu saurin rintse idanuwanta. A hankali ya ci gaba da binta da kallo. Ƙarar saukar ruwa ne gami da wata tsawa da aka saki ya sa Hindu cewa ta haye saman ƙirjinsa ta ƙanƙame shi. Murmushi ya saki kawai domin shi ya rasa ma wani irin farin ciki yake yi a wannan lokaci. A haka dai Khalifa da Hindu suka ci amarcinsu, inda Khalifa yake ƙara jaddada wa Hindu cewa don Allah kar ta ƙara bari ya yi fushi da ita, domin kin san ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Dubansa ta yi, idanuwanta sun cicciko da hawaye, ta ce da shi, "Please doctor, baka ce ka yafe min ba fa." Ta yi maganar yayin da hawaye ya ɗigo mata. Lamshe idanunsa ya yi sannan ya buɗe su. Bai tsaya jiran komai ba, ya ƙara matso da ita kusa da shi ya ce, "Ko dama can ba fushi nake da ke ba. Ina son ki sani a duk abin da kika yi min, kama daga zuban min da ciki da kika yi akan kishinki da kuma guduwar da kika yi, wallahi raina bai ɓaci ba kuma bai tashi ba. Amma abin nan da kika ce min kin bar wa Zara ne, ba ƙaramin haddasa min mummunan ciwo kalmar ta yi a cikin zuciyata ba. Amma tunda na lura kin jima da zub da makaman yaƙin naki, na haƙura. Daman na jajircewa fushin nawa ne a gare ki ba don so na ba. Sai dan tabbatar miki da kuskuren da kika yi na maganar da kika yi ta ɓata min rai sosai. Amma ki share kawai, ni komai ya wuce a wajena, kin ji?" Ai kam da sauri Hindu ta rungume shi tana dariya ƙasa-ƙasa sannan ta ce, "To shine kai ta dizga ni a gaban Zara? Kai ta gwasale ni kana hantara ta? Na faji ciwon hakan sosai a zuciyata." Ta ƙarashe maganar tana turo masa baki cike da shagwaɓa. Murmushi ya yi cikin kannin ido ya ce, "Idan ba haka na dinga yi miki ba, na san ba za ki shiga taitayinki ba. Sannan ni ma ba zan huce ba." Dukan ƙirjinsa ta hauyi cikin kukan shagwaɓa. Shi ko kama ta yayi yana sakar mata dariya. Can daga gefe guda kuma ji yayi wayarsa na ƙara. Don haka ya ɗaga saboda ganin sunan Yunus da yayi, ya ce, "Lafiya malam, ba ku san time ɗin da ya dace ku dinga kiran ango ba?" Ya yi maganar game da kashewa Hindu idanu, wanda kunya ya sa ta yi saurin lumshe fararen idanunta tana sakin murmushi. Daga can kuwa Yunus ya fashe da dariya yana faɗin, "Kai kai inye, gaskiya guy ɗin nan na lura wuyanka ya yi kauri. Kwantar da hankalinka, mu ma lokacin mu zai zo." Sai da doctor ya ƙara sakarwa da Hindu murmushi sannan ya ce, "Da dai ya fi." Yunus ya ce, "Ka faɗa wa Headache?" Da sauri Khalifa ya katse shi da cewa, "Kai kul, na hana ka fa, ka yi gaggawar goge wannan sunan daga bakinka, don ni tuni na goge shi, kawai ka kira ta da Gimbiya Hindu, ina ganin zai fi ko?" Mamaki ya ƙara kashe Yunus ya ce, "Ka je min ɗan iska. To dama wa ya saka mata headache ɗin idan ba kai ba?" Gimtse fuskarsa doctor yayi ya ce, "Eh, na san ni na saka mata, amma dan uban mutum na ce a daina ko?" Dariya sosai Yunus ya yi masa sannan ya ce, "Gaskiya mutumina ka shiga da yawa fa. To wayan tambaye ka, duk ina wannan girman kan naka ya tafi ne? Ina kuma sababbiyar rigimar ka da Gimbiya Hindun da kuka saba yi?" Tsaki Khalifa yayi ya ce, "Ɗan sa ido, tsaya ka ji malam, baka da abin yi, ni kam ina da shi." Hindu kam kallonsa kawai take yi a ranta tana musu dariya, dan tana jin komai suke faɗa saboda tana kwance ne a jikin doctor ɗin nata. Daga can Yunus ya ce, "Ni ko ke da abin yi, ka faɗa wa Gimbiya Hindu yau zan shigo in ci girkin uwar gida." Wata 'yar dariya Khalifa ya saki sannan ya ce, "Ka ce muna da babban bako a gidan namu kenan. To shikenan, sakamakon baka taɓa shigowa gidan nan ba, na yi maka alƙawarin da kaina zan zo ɗaukar ka." Hindu kuwa ganin da ta yi wayar ta su Khalifa na neman ɗaukar lokaci, ba shiri ta ƙwace wayar daga gurin shi ta kashe gaba ɗaya. Nan dai suka ci gaba da nuna wa junansu soyayya cike da kulawa. Babu jimawa aka sake yi masa waya daga asibitinsu cewar matar da ya yi wa aikin dashen ƙoda ta farfaɗo. Shi yasa nan da nan ya fito, Hindu ta rako shi har mota. Uwa kada su rabu da juna haka suke ji. Da ƙyar ya rarrashe ta sannan ya samu ya zille. Haka ta dawo ɗaki ta kwanta, wanda ba ita ce ta farka ba sai da la'asar. Sannan ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Ta sauko ƙasa ta wuce kicin don samar wa Yunus da doctor ɗin abincin da za su ci. Tana cikin haɗa kayan da za ta yi amfani da su ne ta ga Zara ta shigo kicin ɗin tana sakin tsaki uwa tsaka don neman magana. Ko kallon ta Hindu bata yi ba. Tana gani ta buɗe fridge ta ɗauko lemo ta fice. Ita kam Hindu ci gaba kawai ta yi da aikinta hankali kwance, tana rera waƙar ta soyayya a cikin siririyar muryarta. Zara kam takaici ne ya kama ta, cikin fushi ta ce, "Banza a banza." Haka ta sake ficewa, Hindu kam ta bi ta da harara sannan ta ci gaba da aikinta. Bayan fitar Zara ta zauna akan kujera kenan sai ga wayar Hajiya Hadiza ta shigo. Sai da ta kurɓi lemo sannan ta ɗaga wayar. "'Yata, ya kike?" cewar Hajiya Hadiza. "Lafiya ƙalau momi." Ji ta yi uwar ta ce, "In ce dai baki yarda da mijin naki ba har yanzu ko?"
Kin san maza da kafirin wayo, ballantana kuma shi da yake da wayo gashi cikakken ɗan boko. Dariya Zara ta yi ta ce, rufa min asiri momi. Ina, ai da zarar na ga yana gida shigewa ɗaki nake in rufe ƙofa, sai lokacin da na ga dama nake fitowa. Kin san ba zan yi sanya ba. Na kagara Malam Lamma ya dawo wallahi ya yi min maganin tsinanniyar yarinyar nan da take hana wa rayuwata sukuni. Dariya Hajiya Hadiza ta saki sannan ta ce, shakuruminki yar nan, dama abin da ya sa na kira ki kenan, dan ki yi marmaza ki taho, gani nan zan shiga gidan matsiyaciyar matan nan Hajiya Firdausi. Dan ita ma na shaida mata cewar yanzun nan Malam Lamma ya bugo min waya ya dawo gida tun jiya. Mu je mu karɓo magani dan ya gama haɗa shi gaba ɗaya. Wani uban ihun murna Zara ta saki, wanda har ta so ta tsorata Hindu da ke kicin. Har kaf ɗin da ke hannunta sai da ya subuce ya faɗi ya fashe. Tsaki Hindu kawai ta yi, tare da ɗauko tsintsiya ta gyara wurin. Zara kuwa cewa take, wayyo daɗi, ki ce lokacin samun ‘yanci na ya zo momi, gani nan tafe yanzun nan kuwa. Da sauri ta koma sama ta ɗauko gyalanta da makullin mota ta fita ta bar gidan. Ko da ta je gidan Dadi Muktar ɗin ta samu momin da Hajiya Firdausi suna zaman jiranta. Tana zuwa kuwa babu ɓata lokaci suka fito, suka shiga mota suka wuce. Zaune suke a cikin ɗakin boka Malam Lamma, suna faman yi masa barka da dawowa. Shi ko Malam Lamma kallon Zara kawai yake yana jin daɗin samunta a mazaunin ya. Dama bai taɓa haihuwa ba, duk yaran da ke gidansa duk na riƙo ne. Gani suka yi ya dunƙule hannunsa na hagu, ya rantse idanunsa yana wasu surutai kamar daga sama sai kawai suka ga wata zabgegiyar tsuntsuwa a saman hannunsa ta duro. Ai daga Zara har Hajiya Firdausi ihu suka saka suna neman maɓoya don sun firgita sosai. Saɓanin Hajiya Hadiza da ta saba ganin hakan, daman ta san muddin zai yi aiki mai kyau, to fa za ka ga yana amfani da ƙananan halittu. Saɓanin idan bai ga damar yin aikin ba, ka ga magani kawai. Da ƙyar Hajiya Hadiza ta nutsar da su, sannan suka zauna. Amma fa da ɗarɗar, don sun shaida hatsabibanci na Malam Lamma kuwa, wanda har Hajiya Firdausu na cewa a cikin ranta, ashe dai akwai hatsabibi kamar marigayi boka na maraƙusa a duniyar nan? Ba su ƙara tsinkewa da lamarin nasa ba sai da suka ga Malam Lamma ya daki kan tsuntsuwar, wanda nan take tsuntsuwar ta dinga sako wuta a cikin bakinta, wanda daga ƙarshe sai ga wani ƙullin baƙin magani ɗan furt tsuntsuwar ta cillo daga bakinta. Dukan kan tsuntsuwar malam ya sake yi, nan take kuwa ta ɓace musu daga wurin. Ɗaukar maganin yayi ya ce, to gafa magani ya iso. Wannan maganin da kuke gani shine ake walakani da cewa sha yanzu magani yanzu. Mika wa Zara yayi wanda zafinsa ya kusan ƙona mata tafin hannu. Da sauri Malam Lamma ya ce ta saka shi a cikin jakarta, nan take kuwa ta zuge jakarta ta saka. Ji suka yi malam ya ce, ba zan iya kare ku daga sharrin maganin nan ba, muddin kuka yi kuskure dukkanin ku ukun za ku ga abin da zai faru da ku, don har ni kaina sai abin ya shafe ni. Don haka ku rufa mana asiri ku yi aiki da shi yadda ya kamata. Ba wani wahala ne da shi ba. Sunan Zara ya kira ta amsa, sai da suka yi hakan har sau uku, sannan ta ji ya ce, ki saurare ni da kyau fa, ba cin maganin za a yi ba ko sha, kawai dai da zarar kin ji mijinki zai shigo gida, ki je ki barbaɗe ƙofar shigowa da maganin dukkaninsa, ya zamana shine zai fara ƙetare maganin. Da zarar hakan ta faru, nan take yarinyar da iyayenta gami da duk wani makusancinsu, idan kika ɗebe mijin naki da babansa, to fa sauran haukacewa za su su bi duniya haihata haihata, ba za ku sake jinsu a rayuwarku ba. Hatta yaron da kuma mahaifinsa Muktar ba za su taɓa iya buɗan baki su tambaye ku inda suke ba har abada. Sosai suka yi murna, nan ya ci gaba da yi musu kashedin kada a samu kuskure wani ya gifta maganin nan in ba Khalifa ba. Hajiya Firdaus ta ce ba za a samu matsala ba malam insha Allah. Kwantar da hankalinka Malam Lamma, ai aiki zai tafi daidai yadda kake so, cewar Hajiya Hadiza. Ko da Hajiya Firdaus ta tambaye shi nawa ne kuɗin, da har malam zai ce a'a. Nan Hajiya Hadiza ta yi masa alamun ya karɓa kawai ya sha shagalinsa. Nan take ya ce 50,000. Sai gashi ta fito da 100,000 ta ajiye masa, suka yi masa bankwana suka tafi. Ko da suka dawo gida, Hajiya Firdausi suka dinga cewa Zara ta kiyaye kuma ta saka masa maganin akan lokaci. Zara na komawa gida lokacin har an yi da sallar isha. A nan cikin falo ta zauna tunda ta san duk inda Khalifa yake to ya kusan dawowa gida ya huta. Hindu kuwa na gaban madubi a daidai wannan lokacin tana faman shirya kanta. Dan yanzu suka gama waya da Khalifa akan cewa suna hanya shi da Yunus. Babu zato ta ji ƙarar shigowar motarsa a farfajiyar gidan. Haka nan ta ji gabanta na yawaita faɗuwa babu adadi. Zama ta yi a gefen gadon nata tana karanta ya hayu ya ƙayyum. Sam ta ji ta ma kasa ƙoƙarin miƙewa. A can falo kuwa Zara na jiyo ƙarar shigowar motar Khalifa.
Aiko ta miƙe jiki na rawa tana murmushi. Ta isa bakin ƙofar shigowa falon. Ta barbaɗe maganin dukkaninsa da ƙyar, domin kuwa hannunta na mata zafin maganin. Komawa ta yi ɗakinta da gudu kuwa tana tsallan murna. Ta zauna a kan gadonta ta wani harɗe ƙafa tana girgiza su tare da jiran sakamako. Daidai nan Khalifa da Yunus suka tunkaro shigowa falon suna hira suna dariya. Dan Khalifa shine a gaba yana cewa, "Tsaya malam, bari mai gida ya fara shiga gidansa." Yayi maganar yana dariya. A haka har suka iso gab da shiga falon kuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Har abada na yarda da kai za na zauna.
So amana idan kin aminta, zo ki bani da ke zani zauna.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ka na samu tayo hanya.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu.